Taɓa mutuncin wani musulmi. Mun karanta wannan aya ta cikin Suratul Hujurat da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dunkule waɗansu ababa uku, ya ja kunnen waɗanda suka yi imani a kansu. Abu na farko, ijtanibu kafiran min zan. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga ɗan uwanka, ka zaci mummunan abu a kansa, abu kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza. Allah ya ce ijtanibu kafiran min zanni, ku nisanci da yawa na daga cikin zace-zace. Allah ya ce inna ba'd zanni ismu, sashin waɗannan munanan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ya ce sabon Allah ne, halaka ce a kanku. Allah sai ya ce wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin sirrin mutane domin ku gano laifuffukansu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashinku ya dinga gibar sashi. Wannan ya zauna yana juyawa a fara gulmansa, wannan yana zama yana wucewa a fara gibarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga zuciyarsu ba, la taktabul muslimin. Annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, ma'ana ku daina gulman musulmai, kar ku dinga gulman yan uwanku musulmai. Wala tattabi auratihim, kar ku dinga bin diddiginsu kuna so ku gano laifuffukansu. Wannan al'amari na gulma, kar ka ɗauka wai a tasha ne kaɗai da cikin mata abin ya taƙaita. Yanzu da yawa har majalisan ilimi za ka samu ana gibar waɗansu ɗaliban ilimi. Wajen karatu ake koyarwa, amma sai ka samu in an zauna na da wahala a tashi ba a ɗauko ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi an yi gibarsa ba, ko wani mutum wadda baya alaƙa da su. Jama'a, mun fahimta? Da yawa da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin gulma. Da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin giba. Kaga waje karatu ake karantaswa, amma ana gulma a wannan wajen. Wani majalisin Alkur'ani ake karantaswa, amma ana gulma a wannan wajen. Wajibi ne dukkan musulmi ya yi aiki da Alkur'ani da sunna, abin da ya karanta ya yi aiki da shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a lokacin da aka yi Isra'i da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce na gani a daren da aka yi Isra'i da ni rijalan tuqradu shifahuhum bi maqarid min nar. Annabi ya ce mun wuce waɗansu mutane, na ga waɗansu mutane ana yanka labban bakinsu da zarto na wuta. Ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce a daren da aka yi Isra'i da ni na ga rijalan, waɗansu mutane, tuqradu shifahuhum, ana daddatsa labban bakinsu, bi maqarida min nar, da wani zarto na wuta. Fa qultu man haula'i ya Jibril? Na ce wa Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Kana ya ce haula'i khutaba'u min ummatika. Ya ce waɗansu masu huɗuba ne na al'ummarka, masu gabatar da laccoci, masu gabatar da wa'azuzzuka, masu gabatar da darussa. Ya amuruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab. Allah ce suna umurtan mutane da alkhairi, suna wa'azi wa mutane a gyara, suna wa'azi wa mutane a yi ayyukan alkhairi, wa yansawna anfusahum, amma su suna mantawa da kansu. Yana wa'azin amma shi baya aiki da wa'azin. Yana umarni da alkhairi amma shi baya aikata alkhairi. Yana hana sharri amma shi bai bar sharrin ba.
Ha'ula'i kutaba'u min ummati, ya ce waɗansu masu laccoci ne, masu hudubobi ne, masu gabatar da wa'azuzzuka ne daga cikin al'ummarka. Ya amuruna nasa bil birri, suna umurni da alkhairi, wa yansawna anfusahum, su kuma su manta da kansu, wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafin Allah. Afala ya'qilun, ba za su yi hankalta ba? Kasan shi Allah ba wai ka ɓata ma'ana ba, ka yi fatawa ta son zuciya, ko ka yi wa'azi na son zuciya, ko ka ƙi gaskiya, ko ka karkatar da aya ko hadisi, ko gaskiyan kake faɗa, in baka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Ba ma wai ka juya ba, ba ka karkata abin ba, ba ka nemi wani abu da wannan wa'azin ba, a'a, kawai baka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga malamai da ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari ya ce yuja'u bir rajuli yawmal qiyama fayulqa fin nar. Za a zo da wani mutum a ranar alkiyama a jefa shi a wuta, fatandaliku bihi aqtabuhu, idan yadda ku a wutan kayan cikinsa sai ya fashe, fayaduru biha kama yaduru alhimaru biraha, sai ya yi ta kewaye kayan cikin, ya mai turki ba zai iya ja ya ja kayan cikin ba, sai ya yi ta kewaye kayan cikin. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin mazar kwaila. Fayyajtami'u ahlun nari alaihi, sai 'yan wuta su yi cincirindo a kansa su kewaye shi, ga shi ma a wuta. Fa yaquluna ya fulan ma sha'anuk, za su ce wani me ya faru haka? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kai kan ba a duniya kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu munanan ayyuka ba, ba kai kake mana wa'azi ba? Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai kake mana wa'azi mu aikata kaza yana da kyau, mu bar kaza bayi da kyau ba? Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Yace gaskiya ne, duk abin da nake umurtan ku da shi na alkhairi ni ba na yi, abin da nake hana ku na munanan ayyuka ni kuma ina zuwa na yi. Kaga wa'azi ai bai yi ba. To wannan ba ma wadda ya sai da ayoyin Allah don duniya ba, ba wadda ya karkatar ba. Ai kun ga a hadisin in wuta ma sun ce yana musu umarni da alkhairi, yana hana su munanan ayyuka. To ai kaga abin da dama ake so kenan ai. To amma mai jefa shi a matsala? Baya aiki da abin da yake faɗa. Mala'ika Jibril ya ce ma annabi waɗansu masu gabatar da kutubobi ne a cikin al'ummarka, suna umurtan mutane da alkhairi, suna hana mutane munanan ayyuka, amma su suna mantawa da kansu, su ba su yi, su ba su aiki da abin da suke faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu wajen aiki da abin da muke karantawa muke ambatawa.